EU ta koka da matakin da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Janar Tchiani ya ɗauka na soke dokar haramcin safarar baƙin haure. Hukumar Gudanarwar Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana matuƙar damuwa da matakin da shugaban sojin Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka da ke mulki a Jamhuriyar Nijar wajen soke dokar da ta haramta safarar baƙin haure daga cikin ƙasar zuwa Turai ta hanyar ratsa Sahara mai cike da haɗari. Tun shekaru 8 da suka gabata ne gwamnatin farar hula a Nijar ta ƙulla yarjejeniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yadda ƙasar ta Yammacin Afirka ke karɓar maƙudan kuɗaɗe wajen kange baƙin hauren da ke ratsa ƙasar zuwa Turai. Wannan yarjejeniya tsakanin EU da Nijar ta taimaka wajen kange tarin ƙungiyoyin da ke safarar baƙi zuwa Turai ta hanyar ratsa Sahara mai cike da haɗari da kuma teku, wanda a lokuta da dama ake tafka asarar rayuka. Ficewar Nijar daga wannan yarjejeniya ko kuma janye dokar hana safarar baƙin haure kai tsaye, hakan na nufin masu balaguro zuwa Turai ta hanyar mai cike da haɗari su dawo su ci gaba da hada-hadarsu. Kwamishiniyar cikin gida ta EU Ylva Johansson ta ce akwai fargabar wannan mataki na Nijar ya baiwa tarin 'yan Afirka da ke son ficewa daga ƙasashensu damar bi ta cikin ƙasar don kaiwa ga gaɓar teku. A cewar jami'an, wannan tafiya ce da ke tattare da haɗarin gaske kuma take haddasa asarar rayuka. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani da ya ɗage wannan doka, ko kuma kuna goyon bayan Tarayyar Turai da ta bayyana damuwarta dangane da wannan mataki da sojojin da ke mulki a Jamhuriyar Nijar suka ɗauka wajen soke dokar da ta haramta safarar baƙin haure daga cikin ƙasar zuwa Tarayyar Turai ta hanyar ratsa Sahara mai cike da haɗari? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.